One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, insha Allahu gobe Asabar shine 9 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445. Bi ma'ana kenan yau Juma'a muna 8 ga watan Zulhajji, wanda ake cewa yawmu tarwiya, rana ta takwas, wanda alhazai sukan fita daga masaukaiyansu su nufi Mina don shirin fara aikin hajji. Washe gari shine ranar Arfa. Arfa ɗaya ne daga cikin rukunai na aikin hajji, wanda a wani hadithi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju huwa Arfa. Shi kansa aikin hajjin Arfa ne kawai. Saboda mene? Duk ayyukan aji babu abin da ya kai Arfa muhimmanci, saboda hikimomi da Allah ya hahaɗa a cikin wannan muhimmiyar ibada ta Arfa a ranar 9 ga watan Zulhajji. Taro da ake yi a Arfa kawai babu abin da za ka kwatanta da shi sai taron filin alkiyama ta wurare kamar guda uku. Na farko, ta tufafin da yake jikin mutane iri ɗaya. Tufafin da yake jikin mutane iri ɗaya ne, farare gaba ɗaya. Wannan ya daidai da yadda mutane suke a filin ƙiyama, tsirara iri ɗaya gaba ɗaya, ba mai komi a jikin shi. Na biyu, taro ne a farfajiyan wuri, babu ɗaki, babu inda da ka zauna ka huta, ba komai, kamar filin alkiyama shi ma ba ɗaki ba komai, ana jira a ga me Allah zai yi. Don haka wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci, ba ga wanda yake aikin Makka ba, ga wanda yake ko'ina a garin su ma a duniya, inda aka ce wannan ranar ranar Arfa ne, yana da abubuwan da shi ma zai yi domin ya shiga cikin alhazai wurin taya su daraja wannan rana kamar yadda manzo Allah ya umarni. Karka ce ai kai baka Makka, don haka Arfa bata shafe ka ba. Arfa ta shafe ka yadda ta shafi wanda yake aikin hajji. Kai kanka da kake garinku a wannan rana, yana da kyau ka keɓance kanka yadda suka keɓance kansu suna arfan nan, kai kuma ka keɓance kanka a wani wuri, a ɗakinka ne, masallaci za ka koma a wannan wuni, a ina ne, ka yi ta zikirori, ka yi ta zikirori, ka yi ta zikirori, ka yi ta salloli, ka yi ta karatun Alƙur'ani. Ko da ba ka aikin hajji, kai ma yana da kyau ka killace kanka ka daraja wannan rana da askar da karatun Alƙur'ani da sauransu, maimakon ka yi ta yawace yawace a dai wannan rana guda ɗaya. Kaga kenan kai ma ka shiga. Kamar yadda za mu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji yadda wanda bai aikin hajji ma ya shiga cikin alfarman wannan rana in ya daraja ranar. To wannan rana ta tara ita ake kira ranan Arfa. Shi ko Arfa nan wani dutse ne da ake zuwa kansa a tsaya, amma ba lallai ne ka hau kan dutsen ba. Manzon Allah ya ce duk filin kewayen Arfa wurin tsayuwa ne. Sai dai wasu malamai suna ganin ka matsa ka hau kan dutsen ya fi wanda bai hau kan dutsen ba. Ka yi arfan a tsaye suna ganin ya fi wanda ya zauna ko ya kwanta. Domin akan ce tsayuwan Arfa, wanda akan yi wannan da zaran alfijiri, da zaran an yi sallar asuba zuwa dab da faduwar rana, a koma kuma a yi sallar mangariba da isha a Muzdalifa. Ana azahar da la'asar jam'i a filin Arfa. Don haka wannan shine ranan Arfa, ranan 9 ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi magana game da azumi a wannan rana, ranan Arfa, cewa ahtasibu ala Allah azza wa jalla an yukaffira sanatan madiya. Lallai ina tsammani, ina kyautata zato, ko kuma muna lada Na azumi a ranar Arfa yana kankare zunubin shekara guda da ta wuce, wal baqiya, da kuma shekara guda wanda za ta zo nan gaba. Azumi ranar Arfa yana kankare zunubi guda wanda ta wuce, da ma zunubi na shekara guda da kai a baya, da zunubi na shekara guda wanda za ka yi nan gaba. Kenan kai azumin Arfa an kankare maka zunuban shekara 2. Wannan ga wanda baya aikin hajji ne. Wanda yake aikin hajji baya azumi ranar Arfa. Amma wanda bai aikin hajji yana garinsa a ƙasarsa, shi yake azumi ranar Arfa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, siyamu yawma Arfa, azumin ranar Arfa, kafaratu sanataini qablaha, tana kafara na shekaru 2 kafin wannan rana, wa sanatun ba'daha, da shekara guda bayan wannan rana. Kaga wannan hadisi ya ba da shekaru 3 ne ma. In kai azumin ranar Arfa an kankare maka zunuban shekaru 2 da kai baya da kuma shekara 1 da za ka yi nan gaba. Wannan ba yana nufin ka je ka yi zunubi ba ne. Wannan ba yana nufin ki je ki yi zunubi ba ne. Amma abin da yake gwada maka shine ɗan adam mai aikata zunubi ne, ko ya sani ko kar ya sani. ‘Yar adam tana cikin aikata zunubi, ko ki sani ko kar ki sani. Babu wani mutum a duniya yau a raye da zai ce baya laifi ma Allah, babu shi a duniya. Kowane ne shi, babu shi. Kowane ne, don ba ma'asumi. Annabawa su ne ma'asumai, babu kuma annabawa a raye sun mutu. Hatta sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne, tabi'ina ba ma'asumai ba ne, tabi'i tabi'ina ba ma'asumai ba ne, balle mu. Ma'asum shine wanda bayi laifi, an tsare shi bayi aikata laifi. Dukkan mun nan ba ma'asumai ba ne. Da karkace ai mutum malami ne, shi malami ne, sanannen malami, babban malami, bayi laifi. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Duk girman malaminka, duk darajarsa da kake gani, duk kimansa da kake gani, wa ya ce maka bayi laifi? Wallahi na cikin laifi tsamo tsamo tsakaninsa da Allah. Shi yasa wannan hadisi ake maganan kankare zunubi, kankare zunubi, kankare zunubi, dan ya nuna maka kowa mai zunubi ne. In kuma kana ganin bakka da zunubi, to sai ka bar azumin karkai, domin amfanin azumin kenan kankare maka zunubai. Mu kan muna aikata zunubai kuma za mu yi, don mu ba ma'asumai ba ne, sai dai muna yi bisa kuskure, ko muna roƙon Allah ya yafe mana, ko muna ƙoƙari mu nisanci manya-manyan wanda Allah manzon Allah ya nuna muminai su ne wanda suke nisantar manya-manyan zunubai, amma ana samun su da ƙananu. Har Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Muminai bayan Allah na ƙwarai su ne wanda suke nisantar manya-manyan zunubai. Ba ka samun mumini da zina, ba ka samun mumini da shan giya, ba ka samun mumini da caca, ba ka samun mumini da kisan kai, ba ka samun mumini da luwaɗi, ba ka samun mumini da cin riba, ba ka samun mumini da cin dukiyan marayu, ba ka samun mumini da manya-manyan laifuffuka irin waɗannan, ba ka samun mumini. Amma kana iya samunsa da 'yan ƙananu, ɗan ƙarya, ɗan saɓa alƙawari, ɗan jinkirta sallah, ɗan zagi, ɗan wani abu. Wannan duk bai cira shi a muminai ba, domin su ne allamamu. Dan kar ka ɗauka ko karki ɗauka dan an ce mutum mai addini ne, malamin addini ne, shi kenan sai mu bashi matsayin ma'asumi, ko mu da muke karantarwa matsayin malamai ku ba mu matsayin ma'asumai. Mu ba ma'asumai ba ne, malamin addini ba ma'asumi ba ne. Don haka aka yi magana a wannan hadisin, in kai azumin Arfa ma zai kankare maka zunubi. Manzon Allah ce kullum na adam haɗa wa ayrul haɗa'in at-tawwabun. Manzon Allah ce duk ɗan adam mai kuskure ne, amma mafificin mai kuskure mai zunubi shine wanda in yayi zai tuba. To muna roƙon Allah ka gafarta mana. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yabqa ahadun min ahli al-arfa, babu wani mutum da zai saura a cikin mutanen Arfa fi kalbihi, wanda a samu a cikin zuciyar mutumin nan miskala zaratin min imanin, a samu na da imani ko da misalin ƙwayan zarra ne, illa gafarallahu lahu, face Allah ya gafarta mishi. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah. Manzon Allah ya ce babu wani mutumin da zai kasance daga cikin mutanen Arfa a samu a zuciyarsa da imani ko da ƙwayan zarra ne, face sai Allah ya gafarta masa.
Fakala rajulun, sai wani mutum ya ce, li akhalil mu'arraf ya Rasulallah, shin wannan gafara da Allah yake yi ma wanda yake Arfa mai imani ko da ƙwayan zarran nan, wannan ya keɓanci wanda suke arfan ne kaɗai ko da sauran mutanen duniya? Ya Rasulallah, am lin nasi amma, ko ya shafi mutanen duniya kaf a wannan rana? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la, a'a, ba kawai ya shafi mutanen Arfa ne kaɗai ba, ya ce bal linnasi amma, wannan garaɓasa ya shafi duk musulmin duniya a duk inda suke. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yar uwa.